Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Abin da yake faruwa yanzu haka tsakanin dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Wanda babu shakka, mai sauraro, idan ka tsaya ka saurari rahotannin, za ka tabbatar da wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da haɗin baki. Wasu kuma sun bayyana cewa rashin tsaro ya kamata a ce a yanzu haka an kawo ƙarshensa. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina fatan wanda ya ga wannan bidiyo ya yi partage, ya yi liking, hakan yana sa duka bidiyo muka azo za ka yi saurin ganin shi. Alhamdulillahi, wannan bidiyo, bidiyo ne sahihin shi na musamman zuwa ga 'yan karkara Arewa Dogon Dutse. Idan ka san kai ɗan Arewa Dogon Dutse na ka cimma wannan bidiyo, to ka saurare shi har ƙarshe, bidiyo naka ne kai da kanka. Alhamdulillahi rabbil alamina, kamar yadda kuka sani, akwai wata ƙungiya da gare mu 'yan arewa na gida da na waje, ta haɗin kan arewa, ta haɗin kan 'yan arewa, wadda aka ce ma Arewa International. Arewa International, alhamdulillahi, suna yin abubuwa da yawa, surtout akwai da yawa ba su sani ba. Shi yasa muka ɗauki decision kin cewa za mu yi bidiyo, yanda bidiyon yana zuwa nesa, akwai waɗansu ba su labari, kenan za su ji labari insha Allah. A cikin wannan tahiyar kuma, alhamdulillah, muna isar da sahihiyar godiyarmu zuwa ga Sarkin Arewa Ahmadu Sabo da irin jan ƙoƙarin da ya gwadi a cikin wannan tahiyar. Muna mai godiya. Alhamdulillah, da shi da makarabai ne sun gwada muna soyayya a cikin wannan tahiyar, kuma sun gwada muna suna bayan wannan tahiyar 100% da dukkan wasu shugabanni da suka yi muna goyon baya akan wannan tahiyar. Akwai waɗansu shugabanni, muna fatan ba su ji ba, su ma muna kira ga dukkan wani wanda ya san ɗan arewa ne, na gida da na waje, babba da yaro, talaka da mai kuɗi, kowane ne, in dai kai ɗan arewa ne, kar ka ce baka da kuɗi, a'a, talaka kake, mai kuɗi kake, wannan tahiyar taka ce, ta arewa ce. Kuma muna nema ga dukkan ɗan arewa inda ya samu kenan yayi ƙoƙari, kamar nimarin nan garza na azo muku, yayi ƙoƙari in kana buƙata ayi wannan tahiyar da kai, ka lalabe wa'yan ga nimarin nan. A cikin wannan za ni gaya muku da cewa akwai kuma cotisation da ake yi na wannan tahiya. Cotisation ba wani abu ba ne mai wuya, simple, c'est très simple. Jikka guda ce a duk wata. Duka wata ɗan arewa jikka guda ne an ka aza maka. Ko kana wace ƙasa, ko kana wace ƙasa, in dai ɗan arewa kake, kai ƙoƙari ka lalabi waɗanga nimarin nan idan kana da buƙatar aiko cotisation kinka. Sannan kuma kaga ake ciki, waɗanda muka ba shawarorin nan da yawa ma da su kai tsaye da aka ba su, an samu cotisation, alhamdulillahi, da yawa sun yi ariyaji sun ba da, saboda akwai waɗanda suka ba da na shekara 9, akwai masu na shekara 5, akwai masu na shekara 6, akwai masu na wata 5, akwai masu na wata 2, akwai masu na wata 10, akwai masu na wata 6. Ça dépend da abin da ka yi ƙarfi. Duk na wata nawa ka yi ƙarfi, jikka guda dai ce ga wata guda. Amma duk watan da ka yi ƙarfi kana iya aikowa. Hakan ake wannan tahiyar. Mu muna kira ga 'yan arewa na ko'ina da ko'ina, in ka jiya ka ɗauki sunanka na ɗan arewa, ka yi ƙoƙari wannan cotisation a ce ka bara naka. Jikka guda ce. Objectif ɗin shine menene? Abinda objectif ɗin wannan tahiyar na taimakawa, na ƙara haɗin kai, parce que duk inda kun haɗu ana tahiya irin wannan, to tana ƙarin haɗin kai. Yau ƙasar mu ta Nijar abinda take buƙata haɗin kai muke buƙata. In ana samun haɗin kai, to komai an iya a yi. A cikin wannan makasudin da aka shirya wannan tahiyar shine idan Allah Ubangiji ya gwada muna haka muke nihi. Muna nihin insha Allahu a cikin haɗin kan arewa za a samu, za a diba a gani wajejeni waɗansu masu buƙatar ruwa na sha a taimaka musu. Muna iya diba waɗansu suna da buƙatar asibiti a taimaka musu. Muna iya diba waɗansu suna da buƙatar magani a asibiti ko kuma mota ta ɗaukar marasa lahiya.
Wanda suka ce ma ambulance. Duka waɗannan abubuwan akwai su cikin wannan tahiyar insha Allah. Kenan abu ne mai lada ma, ko baka yi komai ba kana neman lada matsayinka na musulmi. Muna kira ga dukkan ɗan arewa, dukkan ɗan arewa, kowane iri ne ɗan arewa, wannan tahiyar taka ce. Kar ka ce in ka shigo kai ba ko a'a, da ka shigo ciki to kai kamar tare da kai aka fara. Muna kira ga 'yan arewa na gida da na waje, masu hannu da shuni, waɗanda suka ga suna iya ba da wani goyon baya akan wannan tahiyar, hanya buɗe. Wannan cotisation muna so numéron nan da kuka gani, duk wanda zai aika kuɗi ne, kowace ƙasa ne, ka dibi lambar ƙasar da ta yi maka, ka kira wannan ka aika kuɗinka a bisa lambar shi, insha Allah za ka ji. Idan kuma baka cikin group kin, kuma kan lalami masu wa'annan lambobin, ka gaya musu ka ce kai ma kana so a saka cikin wannan group kin na wannan tahiyar, kuma za ka samu kanka cikin wannan group. Kenan abu ne ƙofa buɗe ga dukkan ɗan arewa. Hakan example ne mai kyau gare mu ƴan arewa, zai sa mu san junanmu, zai sa mu san mu su wane ne, zai san kuma mu sa muna abubuwa masu mahimmanci waɗanda suke na ci gaba ne ga karkarar arewa. Kenan ya kamata kowane ɗan arewa ya yi ƙoƙari ya ba da nashi goyon baya daidai gwargwado. Alhamdulillah, in kuɗi ka ba da, in wani idée ka kawo ka ƙara muna, alhamdulillah. Shi mutum duka ɗan tara ne, babu wanda ke ɗan goma. Mutum guda hankali guda gare shi, mutum biyu hankali biyu. Kenan 'yan hankali da yawa ya taru, za a samu abubuwa da yawa waɗanda za a yi na ci gaba. Muna kira ga dukkan 'yan arewa ku ba da goyon bayan ku. Masu hannu da shuni na arewa, ba mu bar ku ba, kowa kowa wannan tahiya ta kumsa.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara kula da wasu al'amura a ƙasar Nijar ɗin a fannin tsaro. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ya zama dole mutanen ƙasar Nijar su girmama shi kuma su bayyana cewa yana aiki, duba da irin yadda suke gani yana ayyuka masu mahimmanci a kodayaushe a wannan ƙasa ta Nijar. Haka zalika mutane da yawa suna bayyana yadda suke ganin ya kamata a ce a yanzu haka kowa ya bayyana shugaban da yake gani ya fi ƙoƙari a ƙasar Nijar ɗin tsakanin Abdurrahman Tchiani da kuma hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum, wanda mutane da yawa a yanzu haka har yanzu suna goyon bayansa, haka zalika kuma suna son mulkinsa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa ne dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni tun daga yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.